Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa. Yau ina so in yi magana ne akan abin da ake cewa stroke, cutar bugun jini ko kuma cutar shanyewan bangaren jiki, paralysis kenan. Abin da yasa na zaɓi wannan topic din saboda ina ganin patients da yawa waɗanda za su zo asibiti ko kuma waɗanda za su ce ma sun samu symptoms na stroke ko na paralysis kwana 3 ko 4 da suka gabata, wanda kuma is too late, babu abin da likita zai iya yi sai dai kawai ya bada magani, wanda kuma already damage ya riga ya faru. So menene wannan stroke din? Stroke ba wani abu bane, yana nufin gazawar kaiwar jini zuwa wani sashe na kwakwalwa, wanda hakan yakan jawo matsalar gaske. Menene yake kawo wannan? Yana faruwa ne saboda toshewar hanyar jini ko kuma saboda wani kumburi a hanyar jini da sauransu. Sannan suwa stroke ya fi kamawa? Stroke ya fi kama mutane masu shekaru da yawa, waɗanda suke fama da hypertension, mutanen da suke fama da diabetes, ko kuma nowadays ma za ka ga wato ainihin stroke yana kama wato ainihin samari da ƙananan yara saboda wato ainihin abincikan da muke ci da kuma juyin yanayi. So me za ka yi idan kana tunanin wani yana fama da stroke? Abin da za ka tuna su ne akwai abubuwa guda hudu da ake cewa FAST, FAST. Mnemonics ne da aka yi su guda hudu, wanda idan kana tunanin wani yana ko wani ya ma complain in yana fama da waɗannan abubuwan hudu, so ka yi gaggawar kai su zuwa asibiti. F yana nufin facial weakness. Mutum zai ce ma yana samun a wato ainihin shanyewar fuska, ko kuma ya ce ma baya jin fuskar shi, ko kuma ba zai iya murmushi ba, ko ba zai iya dariya ba. A yana nufin arm weakness, wato ainihin hannunsa yana gazawa, ba zai iya ɗaga hannunsa ba, ko ba zai iya wani da a wani yin wani abu da hannunsa ba saboda baya ma jin hannunsa, baya jin wani feelings a bangaren hannun shi. A yana nufin S yana nufin speech impairment. Mutum ba zai iya magana ba ko ba zai iya gaya ma abin da yake damun shi ba, shine S. Sannan kuma T yana nufin time. Wannan yana signifying cewa time is urgent. Mutum mai stroke yana buƙatar gaggawar zuwa asibiti. So abin da za ka mishi shine ka kai shi asibiti da gaggawa saboda a duba shi, a masa CT scan da gaggawa, a gane me ke damun shi so that a mishi magani da gaggawa yanda ba zai samu permanent damage ba, ba zai samu wato gurguntaka ba ko kuma shanyewa wani bangare na jikinsa. Idan ka bari sai bayan kwana 3 ko 4 ka kai mutum asibiti, ko dan uwanka ne ko makocinka ne ko ma baka san mutum ba, wato ainihin babu abin da za a iya yi sai dai kawai a bashi physiotherapy kuma a bashi wasu magunguna. Zai iya farfadowa, ba zai iya farfadowa ba. Amma idan ka kula da waɗannan abubuwan guda hudu, insha Allah za ka yi saving lives kuma za ka taimaka wa mutane kwarai da gaske. Na gode, na gode sosai.